Matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku tsaya ku saurari wannan har ƙarshe. Ka ɗauka cewa matarka ita ce ƙawarka a cikin gida, wacce za ta maye maka gurbin abokanka na waje. Ku yi wasa da dariya da ita. Ki ɗauka mijinki shine abokinki, wanda zai maye maki gurbin ƙawayenki na waje. Ku yi wasa da dariya da shi. Kada ku ɗauki junanku tamkar abokan gaba da za su ke juya wa junansu baya. Ku taru ku faranta wa junanku rai. Ku mori rayuwar aurenku ta hanyar nuna salo na soyayya da kulawa. Haƙiƙa za ku ji daɗin junanku. Kar ka taɓa jin a ranka cewa matarka tamkar wata baiwa take a wurinka, wacce ba ta da wani kaso da haƙƙi a tattare da kai. Haƙiƙa idan ka yi wannan tunanin, to tabbas ka jahilci zamantakewar auratayya. Kar ki taɓa ji a ranki cewa mijinki ba wani bango ba ne na rayuwarki wanda za ki jingina jikinsa don biyan dukkanin buƙatunki waɗanda suka ɗamfaru a gare shi. Kada ki maishe shi abokin faɗanki, abin tozarwarki. Hakika idan kika yi haka, kin butulci gare shi. Allah Ta'ala ya zaunar da mu auratanmu lafiya a gidajen aurensu. Ina ma za ka yi like, ka yi share don alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.